Barkanku da zuwa Real Abba Effects. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Wa yake kisan? Kashi na 30. Bari mu koma bakin kogo. Me yake shirin aikatawa, me yake faruwa da shi? Ta yi tambayar cikin gajiyayyar muryarta da ke rawa. Ba zan iya ganinsa ba ko na taimaka masa ba, amma na san akwai abin da ke faruwa da shi, sai dai. Shiru ta yi ganin Nirmala ta bayyana a gabanta. Ki taimaka masa Amaya, ko kuma ta yi maganar tare da ɗago fuskar Amaya wacce kallo ɗaya za ka yi mata. Ka fahimci ta gama galabaita don ma abinka da ba bil'adama ba. Murmushi Amaya ta yi, ba zan taɓa yin abin da kuke so ba don kaiwa gare shi ba, ko da kashe ni za ku yi a nan. Ta faɗa da iya ƙarfin da ya rage a jikinta. Wani irin mari Nirmala ta kai wa Amaya wanda sai da ta furzar da wani irin jini tare da sake ɗago fuskarta. Ko kina so ko ba kya so, muna gab da samun abin da muke nema tunda mun gano baya tare da ke, yana gun bil'adama, ta faɗa tare da sakin fuskar Amaya. Sanin kanki ne bil'adama ba za su iya ja da mu ba sam don mun fi ƙarfinsu nesa ba kusa ba. Samun sa ba zai mana wahala ba. Shiru tai tana ƙoƙarin jin abin da Amaya ke sakawa a ranta. Bil'adama tab dama za ki iya. Jin Nirmala ta yi shiru tana kallon ta ya sa ta yi tsit don ta fahimci ta so ta yi sakin layi. Dariya Amaya ta tuntsire da shi, hakan ba ƙaramin ɓata ma Nirmala rai ba, inda ta miƙa hannu bulalar ta ta bayyana ta shiga shauɗa ma Amaya, wanda duk azabar nan bai sa ta daina wannan dariyar ba. Ganin ba abin da za ta tsinta ya sa ta ɓace ɓat daga kogon, wanda duhu ya ƙara dabaibaye ta. Gaba ɗaya ba ka iya maganin komai sai duhu. Gidan su Momi Salamatu. Zaune take ta yi uban tagumi tana kallon ƙofar ɗakin nashi, wanda abubuwan da take tunani bai wuce ‘ya'yan nata ba. Haka kawai ta tsinci kanta da son shiga fat ɗinsa yau, don tunda ya dawo in ba yana nan ba ta shiga, kuma ko ta shiga sai ko in za ta share falonsa da baya bari ta shiga ɗakinsa, wanda ta rasa dalili. Tashi ta shiga falon nasa inda ta ɗauko spare key ɗin fat ɗin da ake ajiyewa ko da za su kai mai abu baya nan ko ya manta key ɗinsa ko wani abun. Ɗauka ta ba tare da sanin mominsu ba ta tafi ta buɗe ƙofar ta shiga. Lumshe idanunta ta yi sakamakon ƙamshin turarensa da ya mata maraba. A hankali ya buɗe idon nata, ta buɗe idon nata ta ɗaura a kan kujerar da ta fi soyuwa gunsa, don kusan inda yana kan kujerar da ta fi soyuwa gunsa. Idan yana nan koyaushe a kan wannan two-seater ɗin take samun shi, har wani ɗan tsalle ta yi tare da ɗan ihu. Tuna kar a ji ya sa ta sa hannu ta rufe bakinta da sauri, inda ta ƙarasa ta zauna a kan kujerar tana jin ƙamshinsa tana lumshe ido. Wow, komai na yaya na daban ne, shi yasa nake son shi, yana burge ni. Ta yi maganar tare da matse throw pillow ɗin tsam a jikin a ƙirjinta. Ƙara ta ji kamar abu ya faɗa a ɗakin, ta yi tsam ta tashi ta nufi ɗakin. A hankali take tako kamar wacce za a kama ta har ta ƙarasa shiga ciki. Komai na ɗakin na inda ya kamata, komai a gyare yake tsaf kamar ba a taɓa kwana ba. Ba ta yi mamaki ba kasancewar ta fi kowa sanin Aiman da tsafta. Duba-duba ta soma yi, ta taɓa wannan ta taɓa wancan har ta kai bakin mirror ɗin. Ta cikin mirror ɗin ta hango wasu abu kamar frames a lungun 'yar kujerar wanda curtains ɗin window ɗin ya rufe. Zuwa ta yi hankali ta sa hannu ta ciro guda ɗaya, juya idanunta ta yi ganin fentin ne. Ba a ko ƙarasa ba, daga ido sai gira aka zana ta mayar ta ajiye, har ta juya kuma sai ta kuma juyawa. Bari na duba ragowar drawings ɗin. Dan na san tunda ya zana wannan na san sauran ya ƙarasa.
Na san shi akan komai in dai iya zane ne, ta faɗa tana murmushi mai ɗan sauti, kai ka ce ita da wani ne a ɗakin. Ta ciro wani juya idanunta ta yi tare da wuci ganin a gaba ɗaya ta ɗauko shi. Sai dai me da sauri ta tashi ganin abin da idanunta ya gane mata cike da tashin hankali da kasuwa. Da kasuwa take kallon ɗaya zanen wanda jikinta banda kaɗawa babu abin da yake cikin rashin sa'a ta sake shi a ƙasa. Still idanuwanta da ke zazzare na kan zanen tana kiran sunan Aisha. Muryar Momi Salamatu ne ya karaɗe gidan inda take kwala Aisha kira. A can kuwa ce Dr. Hafsat ce ta ce, "To ka zo da zanen?" ta tambaya. Ka zo da zanen? Murmushi ya yaƙi ya koma inda ya ajiye ya ɗauko, inda ya unwrapping ɗin frame ɗin hoton Amaya ya bayyana. Dr. Hafsat sai da gabanta ya faɗi ganin kyan wacce aka zana da surarta. Anya kuwa mutum ce? Tambayar da ya soma zuwa ma Dr. Hafsat kenan a zuciya. A zahiri kuma murmushi ta yi ma Aiman tare da mishi alamu da ya koma kan miƙaƙƙiyar kujerar. Haka kuwa aka yawo ya miƙe ya ɗan ta ɗan fara aikinta da ta saba kan marasa lafiya masu ɗauke da ire-iren lalurori sai sun binciko shi tun daga asali. Hani kuwa da yanayin yadda take ƙara taku tana dosar hanyar ofis ɗin da yanayin yadda ƙirjinta ke ƙara mata nauyi yana bugawa. Hakan ya sa duk step sai ta ɗan huta sannan take daɗa hawa. Irin wannan binciken naki yana bani mamaki, me ma sunan shi? Murmushi ta mai ɗan sauti yayin da take ƙara gyara set ɗinta. Ta ce ana amfani da irin wannan dabarar ne wajen gano abin da yake ƙwaƙwalwa, musamman ga masu lalura taka ta mafarki wanda ke wakiltar cikar buri, sha'awar da ba ta da hankali da rikici. Wato shi mafarki ya ƙunshi duka waɗannan abubuwan. Abin nufi yana da abin da yake bayyane da kuma abin da yake ɓoye a ciki, wanda a ƙarshe aikinmu na likitoci mu taimaka ma mutum wajen samun bayanai mai kyau dangane da zai yi amfani da shi ta hanya mai kyau. To kaji, ta ƙarashe lokacin da ta waiga tana kallon shi. A rufe idanunsa suke duka, yana kwance ya harɗa hannayensa a ƙirjinsa. Jin alamun shi take kallo ya sa ya saki wani murmushi wanda ke matuƙar ƙara fito da kyansa. Haɗiyar wani yawun wahala Dr. Hafsat ta yi ganin irin pink lips ɗin shi da yadda yake juya su. Ganin tana neman rasa nutsuwarta ya sa ta tashi tsaye da sauri tare da yin gyaran murya, wanda hakan ya sa ya buɗe idanunsa kanta. Da sauri ta kau da kanta gefe ta soma gyara ɗan mayafinta da bai yi komai ba. Murmushi ya tare da girgiza kansa ya ce, "Na shirya yanzu kyakkyawar likitata," ya maganar cike da zolaya. Aiman dai ba zai taɓa canja ba, ta faɗa a ranta tare da girgiza kanta. Fentin ɗin ta ɗauko ta ajiye set ɗin shi inda ta soma tambayar sa kan mafarkan. Daga ƙarshe cikin 'yan dabarbaru irin nasu na likitoci ya tsunduma cikin wata duniyar idanunsa rufe. Bari mu leƙa mu taya Dr. Hafsat duba irin mafarkansa mu ga inda zai kai mu da abubuwan da ke ɓoye a cikin mafarkin nasa. Wani irin yamutsa fuska ya shiga yi tare da ɗan numfashi mai sauti yana kama kujerar. Dishi-dishi gaba ɗaya Aiman yake gani. A hankali ya soma gani inda yake jin dariyoyin yaran da ke kaiwa da komowa suna wasanni farare sol cikin wasu irin kaya da yake mai yanayi da kayan Indiya. Macen ce ta waigo ta kalle shi inda ƙwayar idanunta suka firgita shi ya ja da baya ya ce, "Ah," ya ɗan furta yana ƙara riƙe kujerar da yake kai. Ganin haka Dr. Hafsat ta muskuta gab da shi ta ce, "Aiman," ta kira sunan shi a hankali. Ta ce, "Ka kwantar da hankalinka, ina nan kaji," ta faɗa tare da ɗaura hannunta a kan nashi.
Hakan ya sa Aiman ya ɗan sauke ajiyar zuciya tare da ƙara samun nutsuwa. A ina kake? Ta mai tambayar. Sai dai a gunsa jin muryar ya yi kamar ana mai raɗa a bakunan shi. Ka gaya min a inda kake, ta kuma tambayarsa. Sai a lokacin ya buɗe bakinsa ya ce ina wani waje kamar gadin ciyayi ko ina, ya faɗa bakinsa na rawa. Me da me a gun? Ta kuma tambaya. Yayin da Aiman ya ci gaba da juye-juye a gun yana faɗa mata, tana jin komai. In ya nemi ya rikice takan yi ƙoƙari wajen kwantar mai da hankali da yan dabaru irin nasu na likitoci. Al'amarin Aisha kuwa sakin zanen nan ta yi a ƙasa ganin hoton da ya bayyana a kai tare da zazzaro idanunta waje yayin da momin suke ci gaba da ƙwala mata kira. Durƙusawa ta yi a ƙasa gaban hoton tare da rufe bakinta da hannayenta duka biyu tana cewa Wuɗi, ta kira sunanta cikin muryarta da ke rawa. Me isa? Me yasa zai zana ta? Me yasa? Ta yi tambayar idanunta na kan zanen. Hankalinta ya yi dubu ya tashi ga tarin mamaki da tambayoyi cikin zuciyarta. Yaushe ya je ƙauye har ya ga Wuɗi? Yaushe ya je ƙauye har ya ga Wuɗi? In ban manta ba Momi ta ce tun yana ɗan yaro da suka je ya ƙi yarda ya sake komawa. Idan haka ne to me zanenta yake a nan? Yaya aka yi ya santa? Ta kuma tambaya tana ƙara tsira ma zanen manyan idanuwanta ido. Ya Allah, Momi Salamatu ta faɗa tare da kaɗa kanta lokacin da ta fito tsakar gidan tana waige-waigen kiran Aisha. Hango ƙofar Aiman buɗe tabbatar mata da inda Aishan take. Ya dawo ne? Ta tambaya kanta. Sai dai ganin ba motarsa a harabar gidan ya sa ta ja guntun tsaki. Kai wannan bai dawo ba. Bai dawo ba ta buɗe mai ɗaki, kalan ta je ta mai ɓarna, bari na je na ci mata. Momi ta yi maganar lokacin da ta nufi sashen Aiman ɗin. Ɗaukar zanen Aisha ta yi hannunta na rawa ta fito falon tana ƙoƙarin fita suka yi karo da mominsu wacce ke ƙoƙarin shiga falon. Da sauri Aisha ta ja da baya. Yanzu dama kina nan kina ji na ina ta kiran ki? Ta ce Momi kalli, Aisha ta faɗa tare da ɗaga Momi zanen. In ba idona ba ne kamar Wuɗi ce wannan ko? Momi ta tambaya lokacin da ta amshi firem ɗin a hannun Aisha. Ita ce Momi. Aisha na ba ta amsa cikin sauri. Ya yi kyau sosai, mominsu ta faɗa tana ƙara kallon zanen. Ta ce amma Momi a ina ya san Wuɗi har ya zana ta bayan bai taɓa ganin ta ba? Aisha ta jero ma mominsu tambayoyi. Murmushi Momi Salamatu ta yi ta ce ka ji shirme, zai wuce ke kika ba shi hotonta ya zana miki ko ya sa aka zana miki? Ta faɗa tana kallon Aisha wacce ke ji kanta na mata wani iri. Momi ba ni da hoton Huɗu sam. Aisha ta faɗa tana kallon Momi wacce idanunta ke kan zanen. Kallon Aisha Momi ta cike da mamaki fuskar ta wannan karan. Ba ki da hotonta? To ta haka ya faru? Abin da ni ma nake son sani kenan, Aisha ta ba ta amsa. Shiru ne ya ratsa tsakaninsu kowa da abin da yake tunani. Maybe akwai mai kama da ita da ya sani ko to wa ya sani? Momi ta faɗa don kau da hankalin Aisha kan abin, amma zuciyarta akwai abubuwa sosai da take son fahimta kan zanen. Bari mu koma wajen Aiman. Zaune na ga matashin kan bishiyar idanunsa rufe da alama yana jin daɗin kasancewarsa saman bishiya. Lokaci guda wani iska ya ziyarci wajen tare da motsin girmawa abu. Ɗan tsoke fuskar sai ba tare da ya buɗe idanun nasa ba sake girma abin ya kuma yi tare da iska wanda bai san na meye ba. Lokaci guda ya buɗe idanunsa ba tare da ya waiga gun ba. Abin ne ya sake ƙoƙarin gifta ta gefensa inda cak ya kama farin maciji wanda ke ta lilo a hannunsa don ƙoƙarin zamewa daga riƙon. Murmushi ya mara sauti tare da macijin zuwa fuskar shi fari ne sol inda ya ƙura ma blue eyes ɗin macijin idanu wanda ya matuƙar burge shi. Ka sake ni riƙon da zafi, ta yi magana cikin yaren su sai dai a zahiri irin ƙaran nan na macizai take yi abin da ya iya ji kenan. Murmushi ya yi mai sauti, na san kuma kuna iya magana ku sauya zuwa siffar nan, don haka na san kuna iya jin mu kamar yadda muke iya jin ku.
Zan sauke ki in ce ko yanzu da na ga siffarka a wannan. Ya magana yana murmushi, wash ya zan yi har yanzu ba na iya sauyawa irin wannan, bai san ni ƙarama ba ce. Ta kuma faɗa irin nata zancen wanda bai fahimta ba, sai kawai 'yan sound ɗin macizai take yi. To 'yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, kwana lafiya.